Da gwaninmu.
Ku zo mu gaida Makama.
Eh, Rashid ke baiti da kafiyar waƙar mu.
Shirya daga Makama.
Ka iya ka saba.
Ku zo mu gaida Makama.
Eh, Rashid gani tafe da baitukan su ga babba.
Shirya daga Makama.
Babu mai koya maka baka bar layin ba.
Ku zo mu gaida Makama.
Ɓangaren kyauta ba a ja da kai wannan ba.
Shirya daga Makama.
In ka bayar yau gobe ma baka ki daɗi ba.
Ku zo mu gaida Makama.
Ba da motoci gun ka ba abun wahala ba.
Shirya daga Makama.
Da yawa sun yi gida gurin ka ba waiwai ba.
Ku zo mu gaida Makama.
Wasu sun filaye, wasu kuɗi suka karɓa.
Shirya daga Makama.
Abu Dakto namu wanda baya kyashi, wanda duk ya bi tafiyar ka dole sai ya ƙoshi. Mun bi tsari na Makama mun shige inuwar shi. To. Tuwon girma sai da kai.
Na Matawalle farin uba.
Makaman zaɓe Abubakar Dakta dangare.
Tuwon girma sai da kai.
Na Matawalle farin uba.
Makaman zaɓe Abubakar Dakta a dangare.
Da suna Allah gwani makagin zinariya.
Tuwon girma sai da kai.
Ka ƙara mani lafiya na wake mai zuciya.
Abu Dakta farin mutum.
Makaman zaɓe na gwamna Dodo kuma jijiya.
Tuwon girma sai da kai.
Muje gaba namijin ƙwarai na Allah mai ayari.
Tuwon girma sai da kai.
Na Matawalle farin mutum.
Makaman zaɓe Abubakar Dakta a dangare.
Idan jirgi zai daga da ka hau kuma an tafi.
Tuwon girma sai da kai.
Makaman zaɓe Abubakar mai muna tallafi.
Abu Dakta farin mutum.
Idan kai wa mutum a yau ya dawo ba ƙorafi.
Tuwon girma sai da kai.
Ruwan nono sai da kai ake goyon jinjiri.
Tuwon girma sai da kai.
Na Matawalle farin mutum.
Makaman zaɓe Abubakar Dakta a dangare.
Da tsirar salatin Allah gun shugaba.
Tuwon girma sai da kai.
Sahabbansa da alihi ka sanya su sahun gaba.
Abu Dakta farin mutum.
Kowa kama kafa da ɗaha baya yin fargaba.
Tuwon girma sai da kai.
Da annabi muka jingina muka gagari tsakuri.
Tuwon girma sai da kai.
Na Matawalle farin mutum.
Makaman zaɓe Abubakar Dakta a dangare.
Gari inda irin Makama to ba a shan wuya.
Tuwon girma sai da kai.
Gari inda irin ku dole a more dukiya.
Abu Dakta farin mutum.
Al'ummar yankinmu yanzu kowa na godiya.
Tuwon girma sai da kai.
Ruwan sama shayar da karkara har da cikin gari.
Tuwon girma sai da kai.
Na Matawalle farin uba.
Makaman zaɓe Abubakar Dakta a dangare.
Makaman zaɓe na gwamna Dodo kake gadaga.
Tuwon girma sai da kai.
Ta zarcewa 'yan hamayya ƙofa ce gun shiga.
Abu Dakta farin mutum.
Abu Dakto ɗan halak alherin kamun kaga.
Tuwon girma sai da kai.
Abun da ka shuka shi za ka girba dangare.
Tuwon girma sai da kai.
Na Matawalle farin mutum.
Makaman zaɓe Abubakar Dakta a dangare.
Mu yo baitin Matawalle gwamnan mu mu gaida shi.
Tuwon girma sai da kai.
Fagen aiki gwamna Matawalle muna ji da shi.
Abu Dakta farin mutum.
أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. ألا إن لله ما في السماوات والأرض، قد يعلم ما أنتم عليه، ويوم ترجعون إليه وينبئهم بما عملوا، والله بكل شيء عليم.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك خلق كل شيء فقدره تقديرا.
A madadin wannan kwamiti na mai girma Makama, ina yi wa dukkan manyan bakin da suka iso wanga taro godiya da kuma fatan Allah mai da kowa gida lafiya, musamman wakilin mai daraja gwamnan jiha, wato kakakin majalisar dokoki ta jihar Zamfara, da shugaban majalisar shura ta jihar Zamfara, da duk waɗanda suka iso wannan wuri, ina masu maraba kuma ina masu barka da zuwa, da fatar Allah mai da kowa gida ne lafiya. A taƙaice, bayan wannan jawabi da wa'azin da za a yi, za a kirayi 'yan mata guda uku, kowace ta turo waliyinta, shi kuma ango turo wakili ne, domin a ba su sadaki wanda shi mai girma Makama ya bada. Ya ba mu sadakin da mun aje shi tsawon wata 4. Kuma da an gama ɗaurin auren, kowace yarinya za ta je ta kai takardarta, a ba ta kayanta na ɗaki, a ba ta buhun shinkafa, a ba ta buhun masara, sannan kuma a ba ta turmin da sarkin malaman Gusau aiko da shi. Muna roƙon Allah sa a yi taro lahiya, a tashi lahiya.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا مسلمين. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. وكذلك لعلكم كافرون. بالرفاه والبنين، بالرفاه والبنين. Wannan aure da aka ɗaura, Allah sa albarka gare shi. Matan Allah sa su biya ga maza. Maza kuma Allah sauƙaƙa za su ɗauki nauyin matan gaba. Ubangiji Allah muna roƙonka Allah ka ba ƙasar nan zaman lafiya. Ubangiji Allah muna roƙonka Allah ka ba jihar Kano zaman lafiya. Ubangiji Allah muna roƙonka Allah ka ba wannan ƙaramar hukuma zaman lafiya. Ka ba su wannan wuri, Ubangiji Allah su zama kowa gida lafiya. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر فأولئك هم المفلحون.
To ƙalubale ga sauran mutanen ƙasar Tsafe baki ɗaya da ma Zamfara gaba ɗaya. Kuma haka yadda Honorable Commissioner ya yi, shi muke fata ya haɗa kan jama'a mu a kawo alheri ga ƙasa ba tashin hankali ba. Don haka ina fata kafin wato haka Allah ya nuna mana a samu wasu jagorori da yawa cikin ƙasar nan waɗanda za su gudanar da al'amura kamar yadda wannan bawan Allah ke gudanarwa.
Sanar da ku cewa dalilin da ya sa na domin na wakilce su a wannan hidima. Ba rawar haka Allah subhanahu wa ta'ala ya samu zo nan fada mai martaba Ɗan Luben Tsafe, aka gabatar da irin waɗannan abubuwan ga mata jawarawa, wanda tunanin wannan bawan Allah kuma bana ya sake juya shi zuwa ga mata wanda suke marayu ne. Ma'ana yana yi ne domin a shiga gidan kowa, don malamanmu sun ga sun faɗa, Cewa maraya gidan kowa yake, kuma zai iya baro gidan wannan yau, gobe shi gidan wannan. Haka saboda ya buɗe ayyukan shi na alheri, ya yanke shawarar bari wannan shekara a yi marayu, bayan wata shekara a aurar da zawarawa. Muna roƙon Allah ya ƙara dafa masa, ya ƙara ƙarfafa masa, kuma Allah subhanahu wataala ya ƙara ba mu ƙwarin gwiwa da sauran al'umma su yi koyi da shi Abubakar Dakko a kan wannan sha'ani taimaka wa al'umma. Aure tun da aka yi shi na bara, ban ji labarin cewa ko an samu wata matsala ba. Allah ya sanya albarka ga wancan auren. Na tabbata yanzu wasu an haihu, wasu kuma na kan hanya. So kusan ma uku kamar da ke samun labari, Allah ya sun haihu. Allah sa waɗannan rayuwa da 'ya'yan da aka samu albarka. Muna fatan waɗannan jikoki da ɗiya na mai martaba sarki da kuma mai daraja gwamna da aka sake haihuwa a aurarwa yau, su ma nan da shekara guda mun sun sake ma mai daraja gwamna da shi da mai martaba sarki jikoki su ma masu albarka. Allah sa. Ina kuma kira ga jama'a da ci gaba da masu addu'o'i da ba su goyon baya. Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ba su zaman lafiya, ya sanya albarka. Wannan bawan Allah da ya wannan hidima, Allah saka masa da alheri. Allah shi bashi nauyin da zai ƙara ɗauka ci gaba da wannan nauyin, ya buɗa daga yi 20 ya zuwa wani lokaci 100, wani lokaci sai illa masha Allah. Allah kuma na muku godiya, kuma yana muku fatan alheri, kuma yana fatan yadda aka zo wannan taro lafiya, duk wanda aka gayyato ya koma gidan shi lafiya, kuma yana muku fatan alheri har Allah dawo da shi. Ko da yake kun sani duk sanda ya bar jiha ya fita ne domin al'amarin da ya shafi al'ummar Zamfara ba don kanshi ba.
Aljanna. Allah ta'ala, ka san buƙatar wannan bawan Allah da ya tara mu a wannan wuri. Allah ta'ala ka biya masa da bukatun su da alkhairi da mu baki ɗaya. Allah ka rufa mana asiri. Allah ka zaunar da mu lafiya. A ƙara yin Fatiha baki ɗaya. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Abubakar Dakta a dangare.
Daɗo tsira har salatin Allah gun shugaba.
Tuwon girma sai da kai.
Sahabbansa da alihi ka sanya su sahun gaba.
Abu Dakta farin mutum.
Kowa kama kafa da ɗaha baya yin fargaba.
Tuwon girma sai da kai.
Da annabi muka jingina muka gagari tsakuri.
Tuwon girma sai da kai.
Na Matawalle farin mutum.
Makaman Tsafe Abubakar Dakta a dangare.
Gari inda irin Makama to ba a shan wuya.
Tuwon girma sai da kai.
Gari inda irin ku dole a more dukiya.
Abu Dakta farin mutum.
Al'ummar yankinmu yanzu kowa na godiya.
Tuwon girma sai da kai.
Ruwan sama shayar da karkara har da cikin gari.
Tuwon girma sai da kai.
Na Matawalle farin uba.
Makaman Tsafe Abubakar Dakta a dangare.
Makaman Tsafe na gwamna Dodo kake ga.
Tsafe da dukkan mutanen da suka taru a wannan wuri, muna ma kowa barka da zuwa a wannan wuri, domin duka abin da ya haɗa mu a wannan wuri alheri ne ya haɗa mu. Muna roƙon Allah Madaukakin Sarki da ya saka ma Makaman Tsafe da alheri akan ayyukan da ya gudanar ko yake cikin gudanarwa a yau. Yanzu mun shirya ɗaurin aure na maraya ko marainiya 20, namiji 20. Ya kamata mu je wajen buɗe masallaci, aka dakatar cewa mu zo a ƙaddamar da babura, motoci, kekunan ɗinki, tallafi na kuɗaɗe. Sa a ƙara taron nan lafiya, ya kuma ƙaro mutane da zumma, ba ta hayaniya ba, ta tattara mutane su yi masu ayyukan alheri kamar yadda yanzu kowa zai shaida. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Shinkafi yanzu zai hannunta mota sabuwa gal ga mai girma shugaban jam'iyyar APC na majalisar ƙaramar hukumar mulkin Tsafe. Kyauta daga mai girma kwamishina Honorable Alhaji Abubakar Abdullahi Makaman Tsafe. Allah ba da hanya, Allah ba da hanya wurin motar nan. DJ, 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 ya isa. A ba da hanya wajen motar nan. Mai Girma ɗan takarar shugabancin jam'iyyar APC na ƙasa kuma tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Zamfara, His Excellency, tsohon sakataren APGA na ƙasa, His Excellency Alhaji Sani Abdullahi Wamban Shinkafi, zai hannunta wannan mota ga Honorable Bashir Sale Mai Gwanjo, shugaban jam'iyyar APC na majalisar ƙaramar hukumar Kirsa. Ga Excellency, sir.
Na Matawalle farin uba.
Makamin Tsafe Abubakar Dakta a dangare.
Da suna Allah gwani magagin zinariya.
Tuwon girma sai da kai.
Ka ƙara mani lafiya na wake mai zuciya.
Abu Dakta farin mutum.
Makaman Tsafe na gwamna Dodo kuma jijiya.
Tuwon girma sai da kai.
Kuje gaba namijin ƙwarai na Allah mai ayari.
Tuwon girma sai da kai.
Na Matawalle farin mutum.
Makamin Tsafe Abubakar Dakta a dangare.
Idan jirgi zai daga da ka hau kuma an tafi.
Tuwon girma sai da kai.
Makaman Tsafe Abubakar mai muna tallafi.
Abu Dakta farin mutum.
Idan kai wa mutum a yau ya dawo ba korafi.
Tuwon girma sai da kai.
Ruwan nono sai da kai ake goyon jinjiri.
Tuwon girma sai da kai.
Na Matawalle farin mutum.
Makamin Tsafe Abubakar Dakta a dangare.
Da tsirar salatin Allah gun shugaba.
Tuwon girma sai da kai.
Sahabbansa da alihi ka sanya su sahun gaba.
Abu Dakta farin mutum.
Kowa kama gaba da ɗaha baya yin fargaba.
Tuwon girma sai da kai.
Da annabi muka jingina muka gagari tsakuri.
Tuwon girma sai da kai.
Na Matawalle farin mutum.
Makamin Tsafe Abubakar Dakta a dangare.
Gari inda irin Makama to ba a shan wuya.
Tuwon girma sai da kai.
Gari inda irin ku dole a more dukiya.
Abu Dakta farin mutum.
Al'ummar yankinmu yanzu kowa na godiya.
Tuwon girma sai da kai.
Ruwan sama shayar da karkara har da cikin gari.
Tuwon girma sai da kai.
Na Matawalle farin uba.
Makamin Tsafe Abubakar Dakta a dangare.
Makaman Tsafe na gwamna Dodo kake ga.
Ina cike da farin ciki, wannan ɗan uwa namu ya sa mana farin ciki cikin wannan tafiya ta wannan gwamnati. Muna godiya, ina ƙara godiya a madadin gwamna. Yadda ka gwangwaje wannan ciyaman da mota, Allah sa sauran kwamishinoni su gwangwaje ciyaman masu su ma a can. A can ga kwamishina na information, Allah gwada mun ka gwangwaje ciyaman na Maradun da sabon mota. Saboda haka muna godiya. Kuma Allah ya sa a haihi wanda a samu wata hiwaka jiba-jibai su zo. Allah kawo alheri, kare shari da kaddara.
Ne na wannan kwamitin na aurar da na tantancewa. Saboda haka ni ne suna na Sani Sa'idu. Tuni mun riga mun shirya kamar yadda muka saba gabatarwa. Mun aurar da ƙwara 50 jawarawa a shekarar ta gabata, tare da tantancewa tun daga mataki na ward har mataki na local government. An musu awo wanda ya shafi lafiyarsu da kuma bincike akan yarda ma'aurata. Ba za mu taɓa yarda ba mu auratar da su bisa ga rashin so ko cilisti, sai da kowa ya yarda ya aminta. Yarinya tana so, mijin yana so, uwaye suna so, dukkan da yadda waliyai. Akan haka ne muka shirya wani forms wanda za mu sanya sunan wadda za a aura da wanda zai aura, da sa hannun waliyinta, da sa hannun waliyin ango, da kuma yarjejeniya babu cutarwa an yi auren. Akwai sharuɗin da mun ka sanya a ciki. Idan mun samu cutarwa, kwamitin zai gayyato su domin bincikawa ya baiwa mai haƙƙi haƙƙinsa. Bayan mun ƙara wannan, mun kafa kwamiti mai sauraron koke-koken ababen da ke faruwa na aururukan da aka gabatar domin tabbatar da wannan aure. Wannan shine muka yi. Sannan muka ba da umarni kamun wannan rana ta yau, kowane ango Ya tura waliyan shi zuwa wajen waliyan amarya domin su yi siga kamar yadda sunna ta tabbatar. Kamun yau da kwana 2 mun ba su dama kuma sun yi, kuma sun tabbatar mana sun yi. Yanzu abin da muke ci gaba da shi ne muna jiran ainihin mai girma sifika ya iso wannan wuri domin a ci gaba da yin abin da shari'a ta tanada. Wannan shine abin da nake son muku bayani insha Allah.
APC! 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 Za ta mai katako a cikin garin Babu fashion na Sirajo Mai Katako a ward 11 ɗin ƙaramin. Babu na Kabdo Liman Ƙaura. Jama'iyyar APC guda ce jihar Zamfara. Idan kuka ga ofis na APC a Tsafe, a ɗauki mataki na hukuma. Idan hukuma ba ta aiki ba, a ɗauki mataki na siyasa. Haka ne, a ɗauki mataki na siyasa. Saboda haka lokaci ya yi, babu wani mahaluki ko tsagera a jihar Zamfara da zai mana tsageranci mu ƙyale shi a cikin siyasar. Lokaci, Allah ya ba da lokaci, Matawalle shi a gwamnan jihar Zamfara. Babu wani shege a gwamnan jihar Zamfara. Babu wani wanda an jagoran APC a jihar Zamfara in ba Matawalle ba. Idan ka nuni Matawalle sai mun yi ma haka. Saboda haka abin da ya sa na ɗauko muku wannan bayani, na san kwanan baya sun ce sun yi congress a nan. Wasu sun bari an yi sakaci, 'yan jam'iyyar APC an yi congress a nan. Ba congress ba, ko meeting za su yi in ba cikin masallaci ba ne, za mu sa a kama shi ko kuma mu wace shi. Haka ne. To saboda haka maganganu na siyasa suna da yawa wanda aka za mu yi, amma saboda kada mu tare wasu, za mu ɗan ƙara takaitawa, domin in za a kai sa ana yi, muna da abin da za mu faɗa. Saboda haka ina mai tabbata, domin wasu na iya cewa wanda ya ɗaga hannun dokta ya ce Gusau da Tsafe, ban ce Gusau da Tsafe ba. 2023 ta Allah ce, Allah ya so, duk wanda Allah ya nufi ya zamo, zamo, amma ai koyi da halaye. Haka ne. Zamfara, Zamfara, Zamfara. Ɗan jam'iyya ne halittacce na APC. Akwai mutane da dama tun 1999 suke riƙe da mukami a cikin Tsafe Local Government. Akwai mutane da dama da suka yi kwamishinoni, suka yi advisors, suka yi chairman na local government, suka yi sanatoci, suka yi House of Reps a Zamfara gabaki ɗaya. Wa ya taɓa yin wannan abu cikin garin? Da DJ da mawaƙa, kowa ya kashe rediyo ne. Za a baje a cashe yanzu. Ba mu tsoron kowa a jihar nan. Idan ka ce cas, sai mun ce maka cas. Ka dubi idanun wanda ka gani, ya yi kama da shaiɗanin ƙawa ko ba ƙauye. To saboda haka yanzu wannan shekara da muka shigo zuwa 2023, shine your eye, shine your eye well well. Ina mai tabbatar maku a wannan jiha ba ni gudun wani ya ce wani abu ko ya zage ni. Wannan hidima da muka zo ta siyasa, idan muna tsoron wani ba Allah subhanahu wa ta'ala ba, ba za mu baro gidajen iyayenmu ba, ba za mu baro matanmu ba, ba za mu baro 'ya'yanmu ba. Wannan kwamishina, wannan abu dokta, wannan kowa zai zo alfahari da shi a faɗin jihar Zamfara. Idan ka yi sanata, ka gwada mana abin da ka yi. Idan ka yi House of Reps, ka gwada mana abin da ka yi.
Garin. Na ga abin da ya yi. Akwai wani wanda ya haka nan? Akwai shi? Akwai garin da ba marayu? Yau ya aurar da marayu guda 40. Ina waɗanda suka sace kuɗinmu suke? Ina suke? Kun san inda suke? Suna Kaduna, suna Abuja, suna Dubai, suna Ingila. Haka ne? To a zo a dawo mana da kuɗinmu a raba maku su. Duk wanda an tare da gwamnatin nan ta Matawalle, ni ba ni gudun zagi. Wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, ban ga wanda abun da ya yi ba. In akwai shi, mutum ya faɗi gidan rediyo challenge ɗin Wambai. Domin ba wai sai ka tara kuɗi za ka yi alheri ba. Ba sai ka tara kuɗi za ka yi alheri ba. Wannan abun da kuka ga yana yi, to tun yana yaro ya yi ma iyayen shi, Allah albarkace shi ya sa ci gaba da yi. Saboda haka, duk wanda ya san yana samun ko albashi ne na 50,000 ga wannan gwamnati, to ya shi ma ya kwatanta me zai iya taimaka ma wani da shi. Domin wannan gwamnati da kuke gani, ko da aka kawo gwamnatin nan, Matawalle bai isko titiritin kwabo cikin asusun gwamnati ba. Ɗiyan shawo da ɗiyan makwarwa da ɗiyan walawala. Ina mai tabbata muku, tun daga mai mukamin kwamishina har kansila na ADC, ya zama wajibi ya kare mutuncin wannan gwamnati. Ya zama wajibi ya kare mutuncin mai girma gwamna. Dan social media ba wai ka zo ka tsayin hoto ba, ya zama dole ka yaɗa manufofin wannan gwamnati, ka yaɗa irin waɗannan alherai, domin 'yan gudun hijira da suka je Kaduna da Abuja, wanda suka zo su ji an ce an mutu su ce a yi posting, ko ji an yi kidnapping a ce su yi posting. Ina so in tambaye ku, jihar Zamfara shekara 11, wannan gwamnati ta kawo kidnapping, wannan gwamnati ta kawo sata jama'a, wannan gwamnati ta kawo sata shanu, wannan gwamnati ta kawo ƙona garuruwa? Wace gwamnati ce? Kun dai gane. Babu gudun gwamnati Abdulaziz Yari ita ta kawo kashe-kashe jihar. Haka ne ko ba haka ba? To saboda haka mu mun san an samu sauƙi, kuma za a ci gaba da samun sauƙi. Kuma ina ƙara jaddada muku a madadin gwamna, ba mu sulhu da ɗan ta'adda. Magana sulhu ta ƙare. In sun hito mu hito, in ma ba su hito ba mu kai musu yaƙi da ba. Saboda haka ku yi ƙoƙari a ci gaba da ba gwamnati goyon baya, a ci gaba da ba irin su Abu Dokta goyon baya. Idan suna cikin wata gwamnati, ko baka samu kana gwamna ba, kai ma za ka ja kaya. Haka ne? To duk wanda ya ja kaya shi ma ba da kaya. Amma in ka ja kaya baka ba da kaya ba, muna cewa gwamna shi ma ya kisa ma hannu da can biyu. APC! Zamfara! Zamfara!
Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komi da ya ba mu iko da aron rai da lafiya muka shigo wannan gari na Tsafe domin mu shaidi yadda za a ƙaddamar da ɗaurin aure na marayu waɗanda iyayensu suka rasu, amma Allah subhanahu wata'ala ya sa akwai irin su Abu Dakto da za su zama masu galihu. Aka ɗaura masu aure a fada mai martaba Yandoton Tsafe bisa yadda al'amarin shari'a musulunci ya tanada. Aka yi musu duk abin da ake yi ma ɗa ko ɗiya wanda uwayenta suna da rai. Abu Dokta ya musu. Don haka, a matsayina na wakilin mai daraja gwamnan Zamfara, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, wanda shi ne ya kamata ya zo a wannan wuri, a wannan gari domin ya karɓi ko kuma ya aurar da 'ya'yansa, ya turo ni da in wakilce shi saboda dalilan da baya gari kuma ya tafi Da al'amuran da suka shafi jihar Zamfara, kamar yadda ni jawabi ɗazu cewa duk wanda ya tafiya ƙwarai, ya yi aikin ƙwarai a wannan jam'iyya ta APC, wanda shi Dr. Bello Matawalle ke zama jagora gare ta, ya yi ne bisa koyi da ƙudurora da manufofa da irin yadda ake tsarawa da irin yadda ake nuna mana da tsari irin da mai daraja gwamnan Zamfara, Honorable Dr. Bello Matawallen Maradun. Ba a taɓa gwamna irinsa ba ya taimaki al'umma. Ɗazu nan jawabai sun gabata, na ji Dr. Shinkafi yana bayani wanda ba sai na dawo ciki ba saboda karamcin lokaci da kuma a karɓi jama'a su inda za su tafi wajajensu. Ba a taɓa cewa yau ga wani gwamna Zamfara ba da ya taimaka ma al'umma ko kuma ya taimaki jiha ta fannoni daban-daban, kama daga matsalar tsaro da ta fi damuwa kowane ɗan Zamfara wanda muka gada shekara da shekaru. Ana yin gado kala biyu. Masu iya magana suka ce akwai gado na alheri, akwai kuma gado na sheri. Gado na alheri shine irin wanda na tabbata duk ranar da Dr. Bello Matawallen Maradun ya gama shekaru 8 a matsayin gwamnan Zamfara, so kowa gade sa ya yi gado irin na alheri domin an riga an masa shimfiɗa. Gado irin na sheri, wai ya zubillah, shine wanda kaddara ta Allah ta sa Dr. Bello Matawallen Maradun ya gada da tsohuwar gwamnati, amma kuma ya miƙa al'amarinsa ga Allah, ya danganta cewa in Allah ya kawo ma abu ka ɗauka daga gare shi ne, kuma ya rungume shi ya ci gaba da aiki gadan-gadan kamar a ce lokacinsa aka haifar da matsalar. Ba kowane mutum ke da imanin a haddasa masa matsala ya bi ta ba, sai wanda ya dogara ga Allah, ya yarda da Allah ka yi kuma Allah ka hanawa. Don haka gwamna Matawalle ya rungumi kaddara abubuwan da ya gada waɗanda ba na alheri ba, na matsalolin tsaro, ya shiga gadan-gadan. Kowa ya sani, ko maƙiyi Allah kake a Zamfara, ka san alhamdulillah an samu sauƙi, kuma za a ci gaba da samun sauƙi, domin har yanzu ba maganar bacci ga gwamna, ba maganar wasu abubuwa. Yana Abuja domin ya tabbatar da cewa ya nemi ɗauki irin wanda ya saba zuwa a kansa ga mai girma shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari, tun daga fuskar samar da jami'an tsaro da ba da shawarwari da taimaka masa domin za a yi yaƙi da 'yan ta'adda. Ina kira ga sauran shugabanni da suka amfana da gwamnatin Dr. Bello Matawalle da su ansa kira irin yadda mai girma kwamishina Abu Dakta ya ansa kiran gwamna Matawalle, ya yi riƙa bara ya aurar da jaurawa, bana ya ce marayu za a je kansu. Bayan ya yi wannan, ya ce to kuma akwai jin daɗin jama'a da ya kamata a aiwatar, shine wajen raba waɗannan motoci, kowa na gani, da babura da kekunan ɗinki da teloli da sauran al'amuran da za a dogara ga kai. Domin idan yau an baka aure ko an baka zaman lafiya, to idan ba a baka abin da ka dogaro ga kai ba, za ka sai kana yan kame kame. Shi yasa ya wannan tunani ya ce sai ya bi shawarar da Bello Matawalle. Mai girma gwamna, na maka godiya, honorable commissioner. Ina godiya kuma ga al'ummar Tsafe da suka ba da goyon baya, suka baka haɗin kai, da kuma ku ci gaba da ba da haɗin kai. Yana godiya ga jam'iyyar APC da duk sanda al'amari ya tashi, shugabancin ta kacokan maza da matansu sukan shiga domin su nuna cewa jam'iyyar su ake ma aiki, jam'iyyar da ta shigo hannun al'ummar gari, ta baro hannun wasu mutane waɗanda ba sai na ce ga dalilinsu ba. Don haka ko da ganin su ka san dattawa ne wanda jam'iyyar APC ke riƙon ta Zamfara a matsayin shi na jagora na jam'iyyar APC. Haka su ma iyayenmu shugaban jam'iyya suke jagorori. Allah saka muku da alheri. Daga ƙarshe ina kira ga waɗanda suka amfana tun daga su marayu da Allah ya sa aka aurar, da su kwantar da hankalinsu, su zanna gidajen auren su lafiya lafiya lau, domin su ci gaba da rayuwa kamar yadda kowane mai uba yake rayuwa, domin su suna da uba da ya hima wani uba. Domin a ce gwamna Matawalle na babanka, mai martaba yan da yana babanka, kwamishina Abu Dakto na babanka ko babanki, to ya kamata a gode ma Allah cewa tushe ya rasu, Allah ji kansa, amma masu riƙawa ginshiƙai Allah ya ba su, Allah ya ƙara dafa musu, ya ba su abin dafa. Ku kuma al'umma da kuka amfana, kama daga motoci da babura da kekunan ɗinki da sauran kayayyakin da za su dogaro ga kai, kira na gare ku a madadin gwamna cewa ku yi amfani da su, ku yi hulɗa da su da ta dace, har kuma ku taimaki na ƙasa gare ku da ba su samu ba, su ma su samu. Kamar rabon zakka ne, mun sha zuwa gwamna ya ce in ya baka zakka ko aka Tallafi yana gurin baɗi bayan wata 12, kai ma Allah ya sa ma abun albarka, ka ɗauka ka ba da. Allah ya saka muku da alheri. Allah ya kare muku waɗannan ababen hawa naku tun daga motocin da aka baku da zuwa kekunan ɗinkuna da babura. Uwayen ƙasa, an shigo da ku domin iyaye ne ku na sarakuna. Kwamishina bai manta da ku bace, dole sai ya yi. Wannan wani tactics ne, wani tsari ne na iya cewa a game al'umma da al'amura. Ka ba shugaba ya ji daɗi, ka ba al'umma sun ji daɗi, ka ba matasa. Akwai sauran inda alheri bai game ba? Jama'a, akwai inda alherin Abu Dakta bai game ba? Akwai inda alherin gwamna Matawalle bai game ba? Allah shi dafa ma gwamna Matawalle, Allah shi ruƙa mashi, ya yi mashi maganin matsalolin da muke fuskanta. Allah shi kai kowa lafiya. APC, APC! Domin wajen samun zaman lafiya da kwanciyar hankali ga al'ummarka na masarautarka da kake na maza inda kake sarauta da al'ummarka da su zauna lafiya. Allah ya sa mashi albarka, Allah ya dafa maka.
Ruwan sama shayar da karkara har da cikin gari.
Tuwon girma sai da kai.
Na Matawalle farin uba.
Makamin Tsafe Abubakar Dakta a dangare.
Makaman Tsafe na gwamna Dodo kake gadaga.
Tuwon girma sai da kai.
Ka zarcewa 'yan hamayya ƙofa ce gun shiga.
Kila ko wasu wagon suna APC mai kishin Excellency Gwamna Matawalle, Honorable Alhaji Abu Dakta ya umarce ni in baka. Ubangiji Allah ya sa mata albarka. Farin cikin mika maka ta abin da daraja gwamna. Allah ya sa. Bello Matawallen Maradun MON, nake farin ciki da sunan Allah mai rahama mai jinƙai gabatar maki da wannan kekunan ɗinki a matsayin ki bisa ƙoƙarinki musamman ɓangaren mata. Da haka mai girma kwamishina ya umarci in hannunta miki waɗannan kekuna guda biyu kamar da aka saba. Ke ma na sani ana yi maki ne al'umma domin shi kawo ki ga wannan. Allah ba da sa'a. Ina farin cikin gabatar maki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Allah ya taimaki Tafika, tafi da kanwa, sai ya kwando ka kanwa, sai ya kwando ka kanwa.
Allah ya biya mai gida, Allah ya biya mai gida.
Farin mutum.
Mu duba ko kan tsaron jiha dole mu gaida shi.
Tuwon girma sai da kai.
Muna yaba aikin ka gwamna Dodo mai ƙoƙari.
Tuwon girma sai da kai.
Na Matawalle farin uba.
Makamin Tsafe Abubakar Dakta a dangare.
Shirya daga Makama.
Alƙawali ne na yi zan yi baccin wannan ma kuma zan yi wani. So akwai wanda zan yi, ina tunanin bayan sallah insha Allah. Wannan kuma na zawarawa ne da 'yan mata su ma kansu. Waɗanda marayu abin da sa muka ɗauko su saboda shi maraya wato haƙƙinmu ne, dole ne ko ga addini mu kula da maraya. Yawa waɗanda matsaloli duk da ana fuskanta, akwai haƙƙin da ke kanmu muka watsa da shi.
Shi yasa ake gani mafi yawancin matsaloli yanzu da muke fuskanta, mu ne muka ja muka. Hadisi ne daga Allah, idan ga alheri daga Allah ne, idan ga akasin alheri daga gare ka. So mafi yawanci irin wayannan abubuwan ne yanzu muka ba daina yi, shi yasa ake gani waɗannan jarabawoyi sun ci. Na gamsu da abin da nake yi, kuma ina fata zan ci gaba, kuma ma zan ci gaba da su. Yau na yi alƙawari kamar da na gaya maka, kuma zan yi wani. So na gamsu da abin da nake yi, kuma kan wannan layi ina kan shi wasu.
Me saƙonka musamman ga su waɗannan ma'aurata?
Kaga duk 'yan mata ne, yara ne ƙanana. Wajibi ne ga uba don na kirki, idan Allah ya sa ka haihu, ka tarbiyyantar da ɗiyanka, ka ba su ilimi su yi karatu. Shi aure umarni ne daga Allah, so ya sa sharuɗoɗi, in an bi su za a zauna lafiya. In aka yi akasin haka nan, za a ga matsala. So su sani wasu suna nan da yawa suna son su samu irin wannan dama, ba su samu ba. Su Allah zaɓi wasu cikin dubu ya ba su. So su sani kuma ibada ne za su je su yi shi. So kira da nake gare su shine su sani suna yin umarni ne na Allah duka. Shi yasa ba wanda aka tilasta mawa, kowace ta ɗauko masoyinta. Kana so? Eh, ina so. Kina so? Eh, ke ni ma ina so. Ba wai an ce aure ba a yi haɗi irin wannan na rigima. So duk su suka kawo abunsu, suka fahimci junansu, sannan aka yi musu abin da aka musu, shi ne kaga an ɗaura musu aure tsakani. So abin da nake kira gare su, su yi addu'a Allah kawar da shaiɗan tsakanin zamantakewar su ta aure, kuma sannan su matan su yi biyayya kamar yadda Allah umarce su, mazan su sauke haƙƙin su kamar yadda Allah ya ɗora musu. Wannan shine kiran da
Kusan irin wannan shi ne karo na farko. Me za ka ce game da tasirin wannan tsari kawo yanzu?
Yawa, tasirin shi ya kyau, tunda har yanzu kaga wanda aka wancan bawar ta yadda ko sun haihu da yawa suna zuwa su gani su ce ga shi har ma sun haihu shekara guda da wani abu, yawanci za ga sun haihu cikin lafiya lau. Sannan babu complain, kuma har yanzu ban samu rahoton ma wani auren ko da an shiga tsakanin balantana ma yanzu. To kaga suna so, rashi ne mafi yawanci mutane ne. Kaga irin wannan abubuwan da ka gani, wato da yawa mutane kan iya yi, ba wani abu ne. Amma ina faɗa maka, kowa yanzu abin duk da zai sa mutum ya tada naira bai son shi. So wajibi ne ga abubuwan da ya kamata a ce mun ɗauka mun yi. So kaga duk mun watsa na waɗa maka, za ka ga dai irin waɗannan matsalolin muka ja muka musu.
Kuma Allah ya sa kana ɗaya daga cikin waɗanda suka amfana. Ko menene za ka ce, ko menene kiran ka ga sauran 'yan al'umma wannan yanki da musamman, da kuma irin godiya da za ka mika?
Gaskiya ne. To alhamdulillah, gaskiya ina mai farin cikin wannan rana da Allah ya nuna muna wannan ɗa namu ya mika wannan tallafi ga uwayen ƙasa guda 17. Baya gare mu kuma da mata wanda ya ba abin da kekunan ɗinki, da kuma wa'anda ya ba tallafi na 20,000 20,000 ga mutum 600, da kuma wa'anda aka ba motoci. To wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne ga ƙaramar hukumar Tsafe Local Government, ba ma Tsafe Local Government ba, ga jiha gaba ɗaya. A gaskiya muna samun irin wa'annan mutane, to ba ƙaramin alheri ba ne zai kawo yawa abin.
Ranka daɗe, muna godiya.
To, masha Allah.
Ƙasar Keta, Alhaji Sauri, Alhaji Loli, Alhaji Murtala Loli. A kasancewa kana ɗaya daga cikin waɗanda suka amfana da tallafin da wanga ɗan ɗa naku, wato kwamishinan raya karkara na jihar Zamfara, Alhaji Abu Doctor, menene za ka ce, wani irin farin ciki za ka bayyana game da wannan al'amari da ya kasance?
Na'am. Alhamdulillah, inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Alhamdulillah, alhamdulillah. Muna ma Allah godiya subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana ta wannan ɗan kishin ƙasa tamu da wannan ɗa namu da yake taimaka ma al'umma. Ubangiji Allah ka ƙara ɗaukaka shi, ka ƙara ɗaukaka wannan gwamnati tamu ta mai girma gwamnan jihar Zamfara Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, sarkin ƙasar Banza. Allah ƙara ɗaukaka wannan gwamnati, Allah ka kawo mana zaman lahiya. Lallai a madadin mu mu uwayen ƙasa muna godiya ga baki ɗaya akan jajircewa da goyon baya da yake bayarwa. Wannan ya aurar da, a bara ya aurar da ya jawarawa guda 50, a yanzu ma ya aurar da 'yan mata guda 20 Allah ka saka mashi da mafificin alkhairi, da gudunmawar da ya muna ta babura, Allah ka saka mashi mafificin alkhairi. A ɗaiɗaiku da matasa da dattawa, wasu motoci, wasu babura, wasu keke NAPEP, wasu ma abin da ya sawaka irin na kuɗi. Allah ka saka mashi da mafificin alkhairi. Muna godiya. Allah ƙara ɗaukaka wannan jiha tamu, wannan ba Allah, Allah ƙara ɗaukaka shi. Allah ka ƙara sa muna kawo mana masu kishi ƙasa akan wannan. Wannan Allah ka, muna godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wannan wuri muna tare da mai girma uban ƙasar Tsafe ta Gabas, kuma za ku ji irin bayanin da zai gangane da wani abu na alheri da ɗan ɗansu ya yi a wannan rana, wato Alhaji Abu Doctor, kwamishinan raya karkara na jihar Zamfara. Ranka daɗe, me za ka ce game da wannan?
Alhamdulillahi, wannan rana ranar farin ciki ce gare mu, musamman masarauta ta Tsafe, kasancewa wannan ɗa mai kishi, Honorable Commissioner Abubakar Abdullahi Dabto Makaman Tsafe, wannan namijin ƙoƙari da ya yi, ya aurar da marayu guda 20, sannan ya raba tallafi da ababen hawa da kuɗi ga al'umma wannan ƙaramar hukuma tamu ta Tsafe, musamman mu uwayen ƙasa da ya sa ciki, wanda uwayen ƙasa 17 ya ba kowane uban ƙasa babur sabo na hawa. Ba abin da za mu yi sai addu'a, Allah ya saka mashi da alheri, Allah ya daɗa mana irin su a cikin al'umma. Mun gode.
Ranka daɗe, muna godiya ƙwarai da gaske. Muna tare da su uwayenmu kuma uwayen ƙasa. A wannan karo muna tare da mai girma uban ƙasar Kuncin Kargo. Na suna? Alhaji Masaudu Kuncin Kargo. Ranka daɗe, wanga ɗan ɗa naku, kwamishina na raya karkara na jihar Zamfara, shi ya yi wannan gangami domin rarraba kayan amfani ga al'umma. Kuma kamar yadda muka gani, kuna ɗaya daga cikin waɗanda suka amfana. Wani irin godiya da kuma wani irin kira za ka yi ga al'umma dangane da irin wannan ƙoƙari da wannan ɗan ɗa naku yake yi?
A'udhu billahi min bismillahir rahmanir rahim. Da farko muna godiya ga Allah wanda shine ya halicci mu ya kawo mu kuma wannan lokaci din. A halin gaskiya wannan abu wanda shi Honorable Commissioner ya yi, Honorable Abu Dakto, abu ne wanda ya kamata ce 'yan siyasa sun yi koyi da shi. Domin dama ita siyasa ba komai ba ce face ya al'umma za su amfana da kai. So wannan abu wani abu ne wanda yake gaskiya ban san ma irin yadda zan kwatanta farin ciki na ba dangane da shi. Kar ka ɗauka cewa uwayen ƙasa sun amfana an ba su kaza ko ba wannan ba, akwai abubuwa wa'anda yake dole ne ka ce abubuwa ne na yabawa. Cewa yadda har ya tunanin cewa bari ya zaƙulo marayu. Cewa last year ya ɗaura auren nan ga jawarawa, wanda ni bajawara da na kawo wadda aka ɗaura mata aure yanzu haka ta haihu kuma tana nan yanzu da ɗanta lafiya lau. Su kaga wani abu ne wannan abun farin ciki. So kuma yanzu ya tunanin cewa bari, ko kwanakin baya ya ɗaura ma su jawarawan again, kuma yanzu ya ga bari ya zaƙulo marayu. Kaga wannan wani abu ne wanda in ka duba a siyasance abu ne wanda ya kyauta, a addinance kuma uwa uba. So wannan gaskiya abu ne wanda ya kamata 'yan siyasa wa'yansu da dama ya kamata su sun yi koyi da shi, don wani abu ne na alheri kuma wanda zai iya haskakawa ya faɗaɗa siyasai. So dama ba komai ba siyasa, ya mutane za su amfana da kai. Amma in ya zama to dan siyasa mutane ba za su amfana shi ba, ba su ne dan siyasa ba, kuma ba zai kama fatan su ci gaba ba. Saboda haka gaskiya wannan kan muna fata Allah shi ƙaro mana ire-iren su da yawa, kuma shi Allah ya riƙe mai abun shi. Asali ma dama abu in dai zaka bayar ba zai ƙare ba. So muna fata Allah ya riƙe mashi abun shi. To Allah ya riƙe mashi abun shi, kuma Allah shi kawo mana lafiya da zama lafiya ga wannan jiha tamu. Wannan jarabawa da muke ciki Allah shi yaye mana ita. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ranka daɗe, to muna godiya da Alhaji Bashir Sale, kuma za mu so mu ji baki ko me zai ce game da irin wannan abun alheri da ɗan local government ɗin shi kuma ɗan uwan shi ya yi ga al'umma wannan jiha ko kuma al'umma wannan ƙaramar hukuma da ma jiha baki ɗaya. Ranka daɗe, me za ka ce?
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko muna ma Allah madaukakin sarki godiya da ya nuna mu wannan lokaci muka samu kwamishina wanda cikin iyawar shi Allah madaukakin sarki ya sa mashi wannan tunani na ya tallafa ma al'umma. Na yi murna matuƙa, musamman ba tallahi na ni ƙashin kaina ba, irin ganin yadda na san Na ga al'umma sun amfana da yawa, wanda ya taɓa jam'iyya, sannan ya taɓa al'umma wanda yake tare da su, sannan an taɓa al'umma na gari gaba ɗaya. In ka lura, kusan mutum 1000 za a ba tallafin kuɗi na jari da za su sana'a. Wannan ba ƙaramin ci gaba aka samu ba. Wannan kuma sunna ce ta mai daraja gwamna, shi ya bi, wanda kana gani idan ba a taɓa ba ma jihar Zamfara tun tarihin siyasar da muka sani, kwamishina wanda ba elected ba, wanda aka yi appointment, ya zo ya raba kayan arzika haka, keken ɗinki 600, keke napep, mashin 1000, motoci ga sunan 14. Wala ba a taɓa irin wannan ba. So yana farin ciki al'umma sun amfana, kuma yana addu'a Ubangiji Allah ya sa yanda ya ba su da niyya mai kyau ta su jari, Allah ya bunƙasa abun, su ma su taimaki al'umma na ƙasa gare su. Wannan shi zan ce.
To, da ƙarshe, ranka daɗe, wani irin kira za ka yi ga sauran 'yan siyasa na wannan yanki musamman?
So alhamdulillah, ko ban ce komai, wannan ya zama ƙalubale gare su. Ƙalubale ne duk mai mukami. Haka ake yi, idan ka samu ba wai kai daga kai sai 'ya'yanka ba, gwamnati al'umma ce. Ka samu ka haɗa da al'umma su ma su daɗi. Wannan mun shaida, kuma za mu sa ido a matsayin muna shugabanci, mu ga su ma 'yan uwan shi kwalitin da kwamishinona da duk wani mai mukamin gwamnati a ƙaramar hukumar mulki Tsafe, menene zai yi ma al'umma don ya taimaka mai daraja gwamna a riƙe al'umma, a mutunta su, mu samu nasarorin da muke so mu samu a zaɓe mai zuwa insha Allah. Wannan shine fata alheri na.
To, mai girma, muna godiya da wannan.
Ina godiya sosai, Allah ya saka muku da alheri.
Kwamishinan raya karkara na jihar Zamfara, Alhaji Abubakar Doctor, ya kaddamar da rarraba kayayyakin arziki ga ɗimbin mutanen wannan yanki. A halin da muke ciki, muna ɗaya daga cikin, muna tare da wato sakataren wannan kwamiti na rarraba, zakulowa da rarraba kayan wannan tallafi da shi mai girma kwamishina ya yi, wato Alhaji Bala Garba, wato wanda muka sani da Alhaji Bala Biji Tsafe, mai talakawa. Yanzu ranka daɗe, muna son mu ji wani irin bayani ko kuma wani irin godiya ko wani irin bayani za ka yi ma jama'a domin wannan abun alheri da aka gabatar, kuma ku ne kuka zakulo waɗanda suka amfana kuma kuka gabatar da su ga masu waɗanda suka samu rabo a cikin wannan.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu maɗaukaki sarki mai kowa mai komai, wanda cikin ikon shi ya tara mu wannan guri domin gudanar da al'amuran arziki zuwa ga al'umma. Da farko, ka san shi komi taimako ne na Allah. To shi wannan bawan Allah da Allah ya bashi arziki kuma sai taimake shi, ya bashi zuciyan alheri, alheri ta kowane haufi. In an ce musulunci, in ka je ka ga katafaren masallacin da ya gina, sai ka ce na masallacin Juma'a ne, amma hamsin salawatu ne, yana daga cikin abin da aka buɗe. Sannan kaga bawan Allah nan, kaga irin abubuwan da ya hito da su don ba al'umma, tun daga keken ɗinki da mashina da motoci da keke napep, sannan da tallafin kuɗi na mutum 600 zuwa 1000 daban-daban a basu saboda Allah. Sannan bawan Allah na, in ka tuna bara kamar yanzu, cikin auren nan da aka yi ma marayu na yau, shi ya biya ma kowane ango sadaki. Bayan ya biya ma kowane ango sadaki, ya mace kayan ɗaki, ya ba ta turmin zane, ya ba ta doguwar jallabiya wadda za ta sa ranar ɗaurin aure. Sannan ya kawo shinkafa, ya kawo buhunan masara, duk ya ce a azama mutanen nan. To kaga wannan ba ƙaramin ci gaba ne. Allah azurta ku da irin wa'annan mutane a cikin garin ku, ballantana jiha gaba ɗaya. Kuma bawan Allah nan ya riƙe yin haka, ya ce to in komi nashi zai ƙare, tunda Matawalle ya nuna mishi ƙauna, ko da bai bashi mukamin kwasa kashi ba, wallahi in duke shi za ta ƙare wurin taimakon Matawalle ya nasara ga al'amuran shi, kuma saboda Allah ya ce shirye yake yi. To kaga in za a samu mutane masu amana, masu kishin ƙasa da musulunci, to kaga al'umma za su ci sauƙi, musamman wannan yanayi da ake ciki da wannan lokaci da mutane ke fuskanta matsaloli barkatai here and there. To.
To, mai girma sakatare na wannan kwamiti, Alhaji Bala Biji kenan, kuma muna godiya da damar da aka samu aka tattauna da mu.
To Ubangiji Allah ya saka da alheri. Bakin da suka zo gurin wannan abubuwa, muna roƙon Allah da ya kawo su lahiya, Allah ya mai da kowa gidan shi lahiya. Abun da Allah ya ci da kowa, Allah ya sa ya amfane shi. Muna godiya, mun gode, mun gode.
Allah mai Ayari.
Tuwon girma sai da kai.
Na Matawalle farin mutum.
Makaman Tsafe Abubakar Dakta a dangare.
Idan jirgi zai daga da ka hau kuma an tafi.
Tuwon girma sai da kai.
Makaman Tsafe Abubakar mai muna tallafi.
Abu Dakta farin mutum.
Idan kai wa mutum a yau ya dawo ba korafi.
Tuwon girma sai da kai.
Ruwan nono sai da kai ake goyon jinjiri.
Tuwon girma sai da kai.
Na Matawalle farin mutum.
Makaman Tsafe
Tsakuri.
Tuwon girma sai da kai.
Na Matawalle farin mutum.
Makaman Tsafe Abubakar Dakta a dangare.
Gari inda irin Makama to ba a shan wuya.
Tuwon girma sai da kai.
Gari inda irin ku dole a more dukiya.
Abu Dakta farin mutum.
Al'ummar yankinmu yanzu kowa na godiya.
Tuwon girma sai da kai.
Ruwan sama shayar da karkara har da cikin gari.
Tuwon girma sai da kai.
Na Matawalle farin uba.
Makaman Tsafe Abubakar Dakta a dangare.
Makaman Tsafe na gwamna Dodo kake gadaga.
Tuwon girma sai da kai.
Ta zarcewa 'yan hamayya ƙofa ce gun shiga.
Abu Dakta farin mutum.
Abu Dakto ɗan halak, alherin kamun kaga.
Tuwon girma sai da kai.
Abun da ka shuka shi za ka girba dangare.
Tuwon girma sai da kai.
Na Matawalle farin mutum.
Makaman Tsafe Abubakar Dakta a dangare.
Mu yo baitin Matawalle gwamnan mu, mu gaida shi.
Tuwon girma sai da kai.
Fagen aiki gwamna Matawalle muna ji da shi.
Abu Dakta farin mutum.
Mu duba ko kan tsaron jiha dole mu gaida shi.
Tuwon girma sai da kai.
Muna yaba aikin ka gwamna Dodo mai ƙoƙari.
Tuwon girma sai da kai.
Na Matawalle farin uba.
Makaman Tsafe Abubakar Dakta a dangare.
Shirya daga Makama.
Na gwamna Matawalle.
Abubakar Dakto Gamji ba su gane shirinka.
Shirya daga Makama.
Na gwamna Matawalle.
Abubakar Dakto Gamji ba su gane shirinka.
Abubakar Dakto na gwamna dole ne a yaba ka.
Ku zo mu gaida Makama.
Wanda ya ja ka ya faɗi don ko yayo hauka.
Abu Dakta na Dodo.
Ko ruwa ko iska, gaskiya halinka.
Ku zo mu gaida Makama.
Eh, Rashid ne naka nake yaban darajarka.
Shirya daga Makama.
Na Dodo Matawalle.
Abubakar Dakto Gamji ba su gane shirinka.
Ga ruwan wanke dauɗa gun ƙazaman zaune.
Ku zo mu gaida Makama.
Mu da kai muka kuri Makama babban zane.
Abu Dakta na Dodo.
Abu Dakto mai gida masu raya burane.
Ku zo mu gaida Makama.
Eh, Rashid yanzu na fara yin yabon halinka.
Shirya daga Makama.
Na gwamna Matawalle.
Abubakar Dakto Gamji ba su gane shirinka.
To akwai haske nan gaban ka mun duba ma.
Ku zo mu gaida Makama.
Ɗaukaka na zowa halinka ne ya jama.
Abu Dakta na Dodo.
Mai fada da cikawa Ubangiji ya taya ma.
Ku zo mu gaida Makama.
Abubakar mai Allah da gaskiya tafiyarka.
Shirya daga Makama.
Na gwamna Matawalle.
Abubakar Dakto Gamji ba su gane shirinka.
Dogaro gun Allah Ubangijin tsuntsaye.
Ku zo mu gaida Makama.
Garkuwan Dakto namu maganin bokaye.
Abu Dakta na Dodo.
Babu mu ba mai sara suka kan wawaye.
Ku zo mu gaida Makama.
To siyasa na gunku dole ne mu riƙe ka.
Shirya daga Makama.
Na gwamna Matawalle.